Gwamnatin jihar Kano ta yi kira ga jami'an tsaro da su taimaka mata ta kama fitattun mawaƙan nan guda biyu, wadda aka fi sani da Safara'u da Mr. 442, domin hukunta su saboda waƙoƙin baɗala da suke ta yi a social media. A shelar da ta yi, gwamnatin ta buƙaci jama'a da su taya ta wajen yi wa matasan nan biyu kwanton ɓauna a duk lokacin da aka gan su a cikin jihar domin a cafke su sannan a kai su kotu. Wasu 'yan TikTok wanda su ma na daga cikin waɗanda suka yi participating cikin challenge na Jagaba wanda Rarara ya sanya, sun nuna rashin amincewarsu game da waɗanda suka yi nasara a cikin gasan, inda suka nuna zargin alƙalan challenge da rashin adalci a cewarsu. Sun ɗau nasarorin sun bai wa yaransu. Sun ƙara da cewa suna da yaƙinin rawar da suka taka a challenge ya fi na waɗanda aka ba su kyaututtuka.
An ɗauko mu daga wata uwa duniya, ba a ba mu ko abinci ba. Sannan ɗaki mutum shida shida aka dinga sawa, mutum shida shida aka dinga sawa. A zaune muka kwana, a zaune muka kwana. Yadda muka ga dare haka muka, yadda muka ga safa haka muka ga dare. Wallahi wallahi haƙƙina ne, ba zan taɓa yafewa ba, ba zan taɓa yafewa ba. Idan aikin mami ne da mamin da fitar da mami, Rara fa cewa yayi a fitar da mami, mun fitar da mami, mun tura sako. Idan judging din gaskiya za a yi, a koma a kalla bidiyo na. Idan ba na haƙƙina ba, ba zan taɓa yafewa ba wallahi. Abdul Ahmad, na ƙara Allah ya saka maka da alkhairi, don wallahi a challenge ɗinku babu cuta babu cutarwa, ban yi ba, amma babu cuta babu cutarwa. Allah ya isa, ba zan taɓa yafewa ba wallahi, ba zan taɓa yafewa ba. Kuma wayanda suka yi judging ɗin azzalumai ne, ba su yi judging ɗin gaskiya ba, kuma dama ba wani joja.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Mai magana Nasir Habib Khalil, wanda aka fi sani da Nasir Sele, wanda ya yi challenge ɗin Ja Gaba shi ne gaba. Yauwa, ga muna a hanya ta komawa Kano. An yi zalunci a wannan abun, kuma muna da bakin da za mu fito mu magana. Babu wani ɗan iskan da ya isa ya hana mu mu fito social media mu magana, saboda ba wani ɗan iska ba ne ya ce mu fito mu yi. Mun fito mun yi ne dan saboda mu ci, kuma mun san akwai bidiyoyin da suka ci aka hana, aka ɗauko wa'anda suka ɗauko yaran su masu tantancewar. Babu wani wanda ba mu sani ba. Kowa kun ce wai ba wanda ya san me zai ci. Akwai yaran da yawa waɗanda suka faɗa sun ci tun kafin ma a zo wajen a je a raba, sun faɗa mana. Saboda haka babu wanda zai isa ya zo mana ƙarya, kuma dole sai mun faɗa al'umma ƙarya kuke yi, maƙaryata ne ku, azzalumai ne ku. Ba tatin tatin ba, ko ɗari ɗari ce, ƙarya kuke wallahi tallahi. Mu muna da bakin da za mu fito mu magana. Saboda haka yanzu muka fara, yanzu muka fara, za mu rinka ɗauko maganganun mutane, voice ɗin mutane waɗanda aka.